Labarin Yusha'u na Rimi dutse baka fargaba. An yi wani yaro wanda Allah ya nufa da wata irin zuciya sai ka ce dutse don rashin fargaba, saboda ganin haka sai ya riƙa alfahari yana cewa shi duk duniyan nan bai ga wani abin da zai ba shi tsoro ba har ya kaɗu. ‘Yan uwansa yara sukan ƙulla abubuwa da yawa yadda za su sa ya kaɗu, amma duk a banza, saboda haka har suka sa masa suna Dutse, da sun gan shi sai su riƙa yi masa kirari suna cewa Yusha'u na Rimi dutse baka fargaba. Da kakansa ya ji haka sai ya ce shi lallai sai ya ba shi tsoro har ya kaɗu. Yusha'u kuwa duk bai san abin da ake ciki ba. Ran nan da tsakar dare sai ya tafi hira wata unguwa, ya raba dare bai dawo ba. Da kakan nasa ya ji haka sai ya tashi ya sami karare ya ɗaura wani mutum-mutumi dogo ya sa masa farar riga, shi kuma ya sa wa kansa fara. Sai ya tashi ya ɗauki mutum-mutumin nan ya ɗora bisa kansa ya tafi hanyar da yaron nan zai biyo ya maƙe. Can zuwa tsakar dare duk ba wani mahalukin mai motsi, sai ya ji yaron nan na tafe yana waƙa. Da jinsa sai ya fito daga inda yake ɓoye ya tasan masa haiƙan. Da Yusha'u ya ga ya nufo shi sai ya ce, kai tsololo, in aljani ne kai lallai Allah bai halicce ka da tsari ba, ga ka tsololo amma ɗan kai sai ka ce ƙodago, ko kuwa fatalwa ce, in kuwa fatalwa ce na so in ga ta sa'ad da take da rai zo tari. Kakansa dai bai ce uffam ba, ya dai nufo shi har ya taka wa yaron nan ƙafa. Sai yaron ya tsaya ya ce, a'a, shaƙiyancin nan na aljanu da fatale har ya kawo gare ni, kai tsololo menene na taka ni? To ko da yake tsawona bai kai in mare ka ba, ai ka sha kulki. Sai ya dunƙule hannun ya kai wa kakan bugu tim. Ya sake ɗagawa zai kai masa, sai kakan ya yadda karan ya ce, kai kai kai, ni ne kakanka na Rimi, kada ka buge ni. Yaron ya yi murmushi ya ce, kaka me yasa ka yi mini haka? Gashi har ka sa na buge ka. Na Rimi ya ce, mutane nake ji suna cewa ba wani abu da abin da yake baka za a yi maka ka kaɗu. Shi ya sa na yi wannan dabara wai ko na sa ka ji tsoro, ashe dai gaskiyarsu. Gobe kuwa sai na tafi na gaya wa sarki jaruntakan nan taka. Yaro ya ce, shin kaka menene tsoro ne? Ni ban san abin da ake kira hakan nan ba. Ashe yanzun nan duniya har akwai abin da zai sa in kaɗu. Kakan ya yi murmushi ya koma gida. Gari na wayewa sai kakan ya tafi ya gaya wa sarki. Ya ce yana da jika wanda ba abin da za a yi masa ya kaɗu. In sarki yana so ya gani, ya kirawo shi ya gwada shi. Fadawa suka ce, Allah ya ja zamaninka, wannan yaro ai sananne ne a kan rashin tsoro. Ai tun da yake babu abin da ya taɓa sa shi ya kaɗu. Sarki ya ce, to madalla, gobe ku zo da shi mu gani. A inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Da gari ya waye kakan ya kira yaro ya gaya masa abin da suka yi da sarki. Yaro ya ce, to sai mu tafi. In shakka yake yi. Da aka yi sallar azahar da yaron da kakansa suka tafi gidan sarki suka tarar da fada ta cika, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Suka faɗi suka yi gaisuwa, dogarawa suka ce an gaishe ku. Sarki ya dube su ya ce, kun taho? Kakan ya ce, i, Allah ya baka nasara. Ga yaron. Sarki ya dubi jama'a ya ce, kun ga yaron da aka ce bai taɓa kaɗuwa ba don tsoro, ina so in gwada shi, amma ku shaida in aljanu suka halaka shi ko kuwa suka zauta shi kada a zarge ni, zan sa shi ya kwana cikin ɗakin gindin tsamiyar nan ta gunki. In ya tashi lafiya gobe ba a ji ya yi kuwa ba ko wata firgita ba, zan ba shi ‘yata aure. Dan kakan yaron nan ya ji haka sai idonsa suka yi ƙwalƙwal. Fadawa kuma duk suka dube su suka yi dariya. Kowa ya san tsamiyar nan akan ƙwanƙwamai.
Nan ne kuwa fadar sarkin aljanu, in mutum ya bari magariba ta yi masa ko kuwa rana ta take yana kusa da wurin, sai wani ba shi ba. Wannan abu ba ko camfi ba ne, an ga haka ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda yawan aljanu har ake kiranta mutuwa kusa. Da kakan yaro ya ji haka sai ya ce, ranka ya daɗe, inda wannan za a gwada shi baya iyawa, ƙwarinsa bai kai haka ba. Yusha'u ya yi wuf ya ce, me yasa ka ce haka? Cikin duniyar nan ashe har akwai wani abin da zai sa ni in kaɗu ma balle har a ce in yi ihu? Haba ranka ya daɗe, ko ba ka san labarina ba ne? Ni ne fa Dutse na Narimi. Ba ka fargaba, Allah ya kai mu magariba. Kakansa ya yi ya hana shi, ya tsaya shi sai ya kwana. Narimi ya gaji ya ce, je ka, ai mai rabon shan duka baya jin kwaɓo sai ya sha. Suka sallami sarki suka tafi gida. Duk Narimi na zulumin abin yana cewa lallai baki dai shi ke yanka wuya. Magariba na yi sai yaron nan ya ɗauki 'yar tabarmarsa ya tafi gindin tsamiyar nan, ya shige ɗakin ya yi shimfiɗa, ya kunna fitila ya kwanta ya bar ta tana ci. Aka zo aka gaya wa sarki, sai ya sa waɗansu malamai su huɗu suka sami wani wuri can nesa da gindin tsamiyar suka ɓuya, suka tsaya daidai da inda za su iya hangen duhun yaron nan cikin ɗaki don kada ya fito. Yana nan kwance sai ya ga wani aljani ya keto bangon ɗakin ya fito, duk tsawonsa bai fi kamu guda ba, amma kansa duk inda tulu ya kai da girma ya fi hakan nan. Da fitowarsa sai ya zauna gindin fitila tare da yaron ya yi masa wuri da ido. Sai Yusha'u ya ce masa, me ka bani ajiya ne har ka dame ni da kallo haka, ko kuwa kana da wani ɗa ne kamata wanda ya ɓace? Aljanin nan dai bai ce masa uffan ba, sai lashe-lashen bakinsa yake yi. Yaro ya ce, kurwata kur, ka ci kanka, ka sha baƙin ruwa. Aljanin dai bai ce masa komai ba. Suna nan zaune sai ga cinyar mutum ta faɗo ƙasa tim har da jini. Yusha'u ya dubi cinyar ya ce, kai mai wannan cinya lallai kafin ya mutu an yi ƙato shinkici, amma irin ƙattan nan galibi ba su kan yi ƙarfi ba. Bari in jinjina cinyar in ji inda alamar ƙarfi. Ya tashi ya cicciɓi cinyar nan ya ji ta sakwat ba nauyi, sai ya ce, Allah wadai, yau ga ƙaton kwabo, ashe duk ƙatancin nan ta yi gina ne ba ta shiga ba, ta gina ne ba ta shiga ba. Sai ya yarda ita waraf, ya koma kusa da gajeren nan na tsugunne ya zauna kenan. Kuma sai wata cinyar ta faɗo kusa da ta fari. Kafin a yi haka kuma sai ga hannuwa sun faɗo. Yaro dai bai ce komai ba sai dariya yake yi musu. Can kuma sai ga gangar jiki ta faɗo tirim, kowacce gaɓa ta liƙe ga 'yar uwarta. Sai ga mutum ya tashi ya nufo su amma ba kai. Yaron nan ya ce, kai wannan huhun ma'ahu ya faye ɗoki, tsaya mana tukun kanka ya faɗo sa'an nan ka zo in hira za mu yi. Aljani dai bai ce komai ba sai ya zo wurin wancan ɗan gajeren nan da ya fara zuwa ya danne shi, ya kama hannunsa guda ya kakkarya shi rugu-rugu, ya bar shi nan yana kuka. Ya zabura zai gudu sai ga waɗansu aljanu guda biyar sun tsago ƙasa sun fito. Da ganin abin nan da ya faru sai suka yi cacukui da wannan da ya karya ɗan uwansu. Suka ce, a'a a'a, kai kururrumi, kai ka karye ɗan da gizge, wallahi yau in sarkin aljanu ya zo bari ta kai, ko da mutumin nan mai fitila da ke nan aka yi abin kashinsa ya bushe. Sai yaron nan ya ce, kai in kuna shiriritarku ku bar gamawa da ni, ka ga 'yan nema masu manyan kunnuwa, kashina ya bushe halama ni na kashe shi.
Kai in gajarce muku labari dai aljanun nan suka yi ta ba shi tsoro iri-iri har gari ya waye, amma Yusha'u bai razana ba, balle ya kaɗu. Da rana ta fito ya ɗauki 'yar tabarmarsa ya nufi gidan sarki ya ce ya dawo. Mutane za su yi musun bai kwana ba, sai malaman nan huɗu suka shaida ya kwana. Sarki rasa abin da ke masa daɗi, gashi ya yi alkawarin ba damar warwarewa. Mutane suka yi ta mamakin yaron nan, kakansa kuwa ya yi ta farin ciki da ya kuɓuta. Sarki ya tashi ya shige gida duk rai a ɓace, ya kira 'yar da uwarta ya gaya musu wannan al'amari duka. Yarinyar nan ta ga ran iyayenta ya ɓaci sai ta ce kada ku ɓata rayukanku a banza. Na ce ko kaɗuwa ce ya ce bai ga abin da zai sa shi ya yi ba. Uban ya ce i lallai ko gaskiyarsa, duk duniyan nan kuwa babu. Yarinya ta ce to na ce ko kun gama naku na manya, saura kuma mu mu yi ƙoƙarinmu na yara mu gani. Uban ya yi dariya ya ce wane ƙoƙari gare ku na yara banda wauta? Yarinya ta ce ina so in ka yarda baba ka je yanzu cikin taro ka ce ka ba shi ne, amma da sharaɗi guda, shine daga yau har kafin rana wata yau in wani abu ya sa shi ya kaɗu baiko ya tashi. Uwar ta yi dariya ta ce ka ji wautar tamu ta mata, wanda ya kwanta ɗakin gunki bai ji tsoro ba to me zai tsorata shi a cikin gidansa. Uban ya ce bari in je in faɗi, kada mu rage mata hanzari. Sai ya koma zaure ya faɗa wa mutane haka. Duk suka shaida. Yusha'u ya yi dariya ya sallami sarki ya tafi gida. Iyayensa suka yi ta yi masa guɗa don murna. Yarinyar nan kuwa ta san tun da ya kwana ɗakin gunki jiya lallai aljanu ba su bar shi ya runtsa ba. Tun da abin yake haka kuwa daren yau lallai in ya fara barci sai Allah. To lokacin nan kuwa cikin tsakiyar ɗari ne muku-muku. Saboda haka da asuba sai yarinya ta tashi ta faɗa wa ubanta, ta sa ya aike aka tado waziri da alƙali da manyan malaman gari guda huɗu waɗanda sarki ya sa su tsaron nan jiya da dare. Da suka taru sai yarinya ta ɗebo ruwa mai sanyi ƙwarai daga wani sabon tulu ta ba sarkin zagi ya ɗauka, duk suka ɗunguma zuwa gidan. Da suka isa ƙofar gidan ta ce kada kowa ya yi magana ko wani babban motsi. Ta sa aka tafi sululu aka tado kakan yaron nan. Ya fito waje ya tarar da su, kowa dai ya zuba wa 'yar yarinyar nan ido ya ga abin da za ta yi. Sai ta ce kakan yaron ya shiga gaba ya nuna musu ɗakin jikansa, amma fa ba a ce in ya je ya tada shi ba, ko motsi mai ƙarfi ma kada kowa ya yi. Suka isa ta tarar da ɗakin rufe da asabari. Ta sa hannu sannu a hankali ta cire, sai ga yaro kwance tim, daga shi sai durwar bante. Barci ya sa har ya ture ɗan bargonsa bai sani ba. Sai ta karɓi ruwan nan ta shiga cikin ɗakin saɗaf-saɗaf ta watsa masa a jiki. Ko da ruwan nan ya zuba masa sai ya kaɗu ya yi firgigi ya tashi ya ce wai! Duk mutanen nan suka yi ta tafi baki ɗaya suka bushe da dariya suka ce a ya kaɗu ya kaɗu. Da Yusha'u ya buɗe idonsa ya gane makirci ne aka yi masa sai kunya ta rufe shi. Don gudun jin kunya bai bari gari ya waye masa ba. Sai ya gudu ya bar garin. Mutane suka yi ta mamakin wannan fasaha ta 'yar yarinya. Da sarki ya komo gida ya gaya wa uwar yarinyar abin da ya faru duk sai suka rungume ta don murna. Da gari ya waye sarki ya nemi yaro aka ce ai ya gudu, sai ya sa mutane suka bi shi. Kafin azahar aka komo da shi. Sarki ya naɗa shi sarkin yaƙi, aka ba shi ƙaton gida. Sarki ya aura masa 'yan mata biyu daga cikin 'ya'yan bayinsa. Dama abin da ya tsana ya ba shi 'yar cikinsa, ga shi talaka. Sarki kuma ya yi wa kakan yaron nan kyauta mai yawa don jarumtakar jikansa. Suka yi ta cin duniyarsu a tsanaki. Kullum idan sarkin yaƙi ya tafi fada sarki ya ce masa, Yusha'u sarkin yaƙi na Rimi dutse ba ka fargaba, shi kuma sai ya ce lallai ba na fargaba sai na ruwa.
Allah ya ba ka nasara. Duk sai a yi ta dariya. Mutane suka ce ba sarki ne kaɗai ba, kowa ya ji wannan labari ai lallai ya yi dariya. Alƙalai suka ce hazik 20, waziri 70.